Mutum musulmi ya rinka yin batsa a Ramadan, ya buɗe wayarsa yana kallon hoton mata da tsiraicin mata, har kiɗa da rawa, a wannan wata da Allah yake saukar da jin kai da tausayi. Haba da Allah, ga sakaci da rashin nesanta kai da duk abin sha'awa. Mutum yana wata Ramadana yana buge-bugen waya wa 'yan mata suna tayar man sha'awa. Kwanan nan wani ya mun wata fatawa, wai an yi sallah su bayi, wai matarsa ta zo ta rungume shi, an samu matsala. Na ce mutumin banza ne kai. Me ya kai ka da haɗuwa da matarka bayan asubahi da Ramadan? Baka an gije ta? Shaidani ya ce matarka.
Akwai takaici a ce musulmi wanda aka san shi da girmama watan Ramadana, wanda Allah ya bashi watanni 12, a cikin watanni 12 nan wata 11 cif cif yana iya kusantar iyalinsa a kowane lokaci in ka ɗauki lokacin da yake yin sallah. Haka zalika a watan Ramadana yana da awanni 12 gabanin wato ketowar alfajir yana iya kusantar iyalinsa, amma kuma duk da haka ya riƙa kusantar iyalinsa da ranar tsaka a watan Ramadana, ya riƙa yin abubuwan da ba su dace ba. To wannan ma ba shi fa ban haushi ba, waɗanda suke zakewa abin da Allah ya hana su daga cikin manyan miyagun laifuffuka waɗanda asalin su dama haramun ne, irin su zina, irin su shan giya da sauran miyagun abubuwa. Shahararren malamin addinin musulunci Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya ya gabatar da wata huɗuba mai zafi mai matuƙar muhimmanci game da wannan wata. Kama daga kan falalar watan, alkhairan da ke cikinsa, musamman abin da ya shafi raya wato waɗanda darare masu alfarma na goman ƙarshe, haka zalika salloli na tarawihi da sauran ayyukan alkhairi waɗanda ake so mutane su yi ta wannan watan. Yayin da malam yake wannan jawabi ne ya dira kan masu laifuka daban-daban waɗanda suke zakewa miyagun laifuka cikin wannan wata mai albarka, da waɗanda suke ganganci suke wasa da azumin su, da masu batutuwa masu muhimmanci waɗanda za ku saurara daga gare shi a cikin wannan huɗuba. Ina mana nasiha da mu tsaya mu saurari jawabansa a ƙarshe saboda suna da matuƙar muhimmanci.
Ubangijinka shi yake halittar abin da ya ga dama, kuma shi yake zaɓen abin da ya ga dama. A cikin zaɓe-zaɓen da Ubangiji ya yi a wannan duniya, zaɓin farko da ya zaɓi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wannan babban bawa da Allah ya fifita shi akan dukkan bayi. Annabawan su kansu Allah ya fifita wasu sun fi wasu. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Allah ya ce hakika mun fifita wasu annabawa akan wasu. Mun bawa Dawuda Zabura. Allah ya zaɓi Makka. A duk duniya babu wani garin da ya kai Makka falala a bayan ƙasa. Duk wani gurin da yake a ƙasa yake, to bai kai Makka ba. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, ya sanya shi harami mai aminci, wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. A cikin mala'iku Allah ya zaɓi mala'ika Jibrilu, ya fifita shi akan sauran mala'iku. Qul nazzalahu ruhul quds, shine ruhul qudus wanda ya saukar da alqur'ani min rabbika bil haqqi, daga Ubangijinka da gaskiya, don ya tabbatar da waɗanda suka yi imani, kuma ya saukar da wannan qur'ani ya zama shiriya ne da albishir ga musulmai. Allah ya zaɓa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ba shi kaɗai ba, sai ya ƙara zaɓen almajiransa, abokanansa, sahabbansa, ya ce su suka fi kowa a duniya gabaki ɗaya. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya ce ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ya tanadar musu aljannatai wanda ƙoramai na gudana ƙarƙashin wannan aljannatai, kuma suna masu ƙaddara ma dawama, masu zaman aljanna har abada ba za su fita ba. Wannan shine babban rabo. A zamani kuma da lokuta, Allah ya zaɓi zamani kamar yadda ya zaɓi wurare, to sai a zamani sai ya zaɓi wani wata a cikin watanni guda 12, ya tace ya tace, sai ya zaɓi watan Ramadan. Ya ce wannan wata na Ramadan shine watan da ya fi kowanne wata a cikin watanni guda 12, wanda yanzu ɗin nan muna cikinsa. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ya saukar da alqur'ani a cikinsa, kuma ya saukar da shiriya a cikin wannan alqur'ani. Ya ce aka ce da shi wannan wata shine shahrul qur'an, babban wata a cikin watanni, watan da yafi kowane wata falala, watan da yafi kowane wata daraja, watan da yafi kowane wata ɗaukaka. Kuma a cikin watan Ramadan ɗin ma sai Allah ya daɗa tacewa, ya zaɓi wasu kwanaki guda 10 a ƙarshen watan. A ci, a ci, a ci, a ci, a ci, in an zo ƙarshe kuma Allah ya ce to ga babbar ganima. Goman nan na ƙarshen Ramadana su ne suka fi kwanakin da suka fi kowanne darrai Da suka fi kowanne. A cikin goman ƙarshen ma sai ya daɗa tacewa, ya ce akwai wani dare ɗaya da ake ce da shi daren Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wata ɗaya ya fi shekara 80 da wani abu, ya fi wata 1000. Masu lissafi suka ce shekara 80 ne da ɗan ɗoriya a kai. Idan ka dace da ibada a wannan rana kaɗai guda ɗaya, daren Lailatul Qadri, Allah zai rubuta maka kamar ka shekara 80 da wani abu kana bauta Allah. Amma abun mamaki, mutane suna bacci, ba sa neman wannan dare. A goman ƙarshe, 21 ga wata, 23 ga wata, 25 ga wata, 27 ga wata, 29 ga wata, dole a cikin waɗannan kwanakin ake samun Lailatul Qadri. Duk wanda ya tashi ya miƙe yana sallah, yana addu'a, yana ibada a cikin wannan dare, ya samu gafarar Ubangiji. Fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Ranar budget ɗin Allah kenan, ranar da Allah yake rabon arziki, kai kana kwance kana bacci. A lokacin da limamai suke ta zuba Qur'ani a masallaci, bayan Allah sun kafu sun hana idan su bacci, suna tsaye kafafuwan sun kumbura, suna sauraron Alƙur'ani, magana Allah. Dare yayi, gari yayi shiru, alheri albarka yake ta sauka. Duk inda ake karanta Alƙur'ani albarka yake sauka da alheri yake sauka a garin da ƙasar gaba ɗaya. Amma abun mamaki, ka tarar da mutum yana kwance a wannan lokaci yana bacci, matarsa tana bacci, ‘'ya'yansa yana bacci. Me kake nema? Ana raba alheri kana kwance. Kai baka je masallaci ba, kai baka tashi a gidanka ba, kai baka tashi iyalinka ba. Wani ba zai je masallacin ba kuma yana zagin masu zuwa masallaci. Shi ba zai tashi ba kuma yana sukar masu yi. Abun bakin ciki ga malami na addini, malami na addini yana kashe gwiwar mutane akan raya waɗannan daren, yana sukar sallar dare da ake yi, yana sukar raya daren nan da ake yi, shi kuma ya je ya kwanta a gida da shi da matarsa. Wallahi wannan kuskure ne, kuma ba ƙaramin taɓar da mutane ba ne da yawan mutane asara. Duk duniya, duk inda mutanen kirki suke, mutanen arziki, masallatai raya su ake, malam, ba a rufe suke ba. Da haka in ka ga kanka a wannan layin, ka tabbatar ka tuhumci kanka. Tuntunin tafiya ta tafi. Abun mamaki, mutum zai gama surutunsa anan, kuma idan ya je Maka da shi ake tahajjud a Makka da Madina, ya je umra kuma a yi da shi. To su kuma can fa a bata suke. Subhanallah. Jama'a, kar ku yi bacci a wannan dare sai dan kaɗan. Ku raya goman ƙarshen, ku cika masallatanku. Masu itikafi su je su yi itikafi, masu sallar dare su yi sallar dare. Aljanna ba ta kowa bane, ta Allah ne. Ka je gurin Allah ka neme ta. Ya ku yan uwana musulmi, Allah ya fifita waɗannan kwanaki, ya sa musu albarka, sannan kuma ya daɗa fifita wasu kwanaki guda 10, su ne goman farko na watan Zulhajji, wannan da rana kenan. Jama'a, me hikimomi na yin azumi ne? Shi azumi fa ibada ne da ake kusantar zuwa Allah. Bawa ba abin da yake samun kusa da Allah, ya je dab da Allah irin yin azumi, ko na farilla ko na nafila. Ashe da aka ce ku zo ku yi azumi, ana so ne ku zama kuna kusa da Allah. Wanda yake kusa da Allah ba zai taɓe ba. Wanda yake kusa da Allah alheri ya lullube shi. Wanda yake kusa da Allah yana cikin albarka. Daga cikin sababin azumi shine dalilin samun tsoron Allah ne. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Azumi tarbiyyar zuciya ne, tarbiyyar rai ne. Azumi tarbiyyar ɗabi'u ne. Duk wanda yake azumi ana training ɗinsa ne akan kyawawan halaye, ana training ɗinsa akan ɗabi'a ta ƙwarai, ana training ɗinsa akan halin masha Allah tabarakallah. Da azumi ne mawadaci yake gane ni'imar da Allah ya masa ta arziki da wadata da rufin asiri na abincin da yake ci da rana da daddare da safe. Ka duba yunwar da mutane suke sha tun da safe, ba za su ci komai ba. Wallahi akwai wanda in an gama Ramadan ɗin ma kusan rayuwar haka ce, buge-buge zai yi ta ya rasa abin da zai ci. Akwai mai rayuwa da yar gyaɗa zai siya ya siya rake. Akwai wanda zai ya gigita kullum neman abin da zai ba wa iyalinsu ci, ya ci bashi, ya ci bashi, hatta kai ga shagunan unguwarsu in sun gan shi rufewa suke. Ya zo yana gaisuwa ba a amsa gaisuwa saboda talaka ne, ya ci bashin mutane. Ga tarin iyali, ga 'ya'ya, ga ba abin da za a ci, yunwa ta masa yawa. Akwai wanda da kun gaisa da shi ba sai ka tambaye shi ba, ka san yunwa ne a jikinsa.
Suna nan da yawa yau ga sunan ana kallon su. To da azumi ne mai kuɗi yake gane lalle Allah ya mun ni'ima da ya bani kuɗin da zan saya in ci in sha in more. Da azumi ne ake gane halin almustad'afina, masu rauni, talakawa waɗanda ba su da cin yau ballantana na gobe. Jama'a, azumi yana ba da fa'ida da amfani na lafiyar gangan jiki. Dan duk lokacin da ɗan adam ya taƙaita cin abinci, to kuma yana samun ƙarin lafiya. Ku je ku tambayi likitoci a asibiti, za su gaya muku, ku ce su nuna muku gadon marasa lafiya, za ku ga yawanci gadaje ba mutane. Mutane duk sun warke suna gida saboda ba sa cin abinci da yawa. Wanda yake cika jakarsa da abinci kullum ya ci, ya ci, ya ci, ya ci, ya koshi, ku duba hikima ta Allah, sai kuma Allah ya jarabe shi da samun cututtuka. Ashe duk wanda yake so ya samu lafiya a rayuwarsa, to ya lazimci yin azumi na nafilfili, ballantana uwa uba azumin watan Ramadan. Likitocin sun tabbatar duk mutane idan an auna su a Ramadan sun fi lafiya. Mai hawan jini jininsa yana sauka a Ramadan. Allahu akbar. Za ga yana ɗauka yana bayarwa. Wannan mutane tarbiyya ta bayarwa da taimakawa. Azumi watan haƙuri ne. Shahru sabri, watan haƙuri. Shahru shukri, watan yi wa Allah godiya. Watan da yake ba wa ɗan adam yaƙini da garanti. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa as-sabru shatrul iman. Haƙuri rabin imani ne. Duk wanda Allah ya bashi haƙuri, ya bashi rabin imani a rayuwarsa. Wal yaqinul iman kulluhu. Ibn Mas'ud ya ce yo yaqini ko ai shine imanin ma gaba ɗaya. Duk mai yin azumi to ana koya mai haƙuri. Ah, to ai ba sai an fassara maka an maka bayani ba. Haƙurin da kai akan ci, haƙurin da kai akan sha, haƙurin da kai akan maganganun banza, haƙurin da kai akan sha'awarka, haƙurin da kai akan buƙatunka, haƙurin da kai akan kaza. Wannan ai makarantar koyawa bawa haƙuri ne ai. To so ake wai mu juye, mu jure, mu miƙe, mu ci gaba da yin wannan haƙurin ko da bayan watan Ramadana ɗin. Watan azumi watan jihadi ne. Yau daman jihadin ma ai minas sabri. Shi jihadi ba a yin sa sai an yi haƙuri. Duk wanda kaga ya je ya yi jihadi, wallahi ya yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama dai ya buga mana wannan misali, a watan Ramadana sai da yaƙi har guda biyu a watan Ramadan. Mafi girman yaƙi da annabi ya taɓa yi a duniya shine yaƙin Badar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fita yaƙin Badar, ya fita yaƙin Badar a rana irin ta gobe. Yau muna 11 ga Ramadan. To irin rana ta gobe, ranar 12 ga wata, kun ga an kusa rabawa tsakiya. Billahi azimu a haka ya tattara sahabbai ana cikin kishirwa da yunwa da azumi a baki, ya ce mu fita mu je mu yi aikin Allah. Malam, in ba mai haƙuri ba zai iya wannan? Haka aka je aka fafata a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Kuma wannan yaƙi na Badar da ya yi shi a watan Ramadana shine farkon Ramadan da annabi ya taɓa yi a duniya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A ranar 17 ga watan Ramadana shine kuma aka yi yawmal furqani, yawmal taqal jam'ani, shine Badr al-Kubra kenan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da ambaton wannan al-Badr al-Kubra. Badr din guda biyu ne, karama da babba. Allah ya daga darajar musulmi. Kafirai suke ta wulakanci wa musulmi, ba wulakancin da ba a yi wa annabi ba yana Makka. Suka yi ta cewa wai in addinin nan naka gaskiya ne, ce wanda kake akwai kiyama, wai in ba imani da kiyama ba za a ga azaba, to a ga azabar mana. Wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqina. Wai yaushe ne ne alƙawarin nan naka ya Muhammadu da kai da sahabbanka idan har gaskiya kuke, yaushe ne ne alƙawarin? A nuna mana mu ga alƙawarin, yaushe ne aka ce za a yi? Allah ya jarrabe su. Annabi yana zuwa Madina shekara ta biyu, Allah ya kaddara yaƙin Badar. Duk manya-manyan kafiran Qurayshawa suka je, sai da aka zubar da su a gurin gaba ɗaya, sun zama gawa, sun zama tarihi, irin su Abu Jahl. Allah ya nuna musu abin da kuke gaggauto wannan yau gashi ya same ku. Kafiri a duniya bai taɓa samun baƙin ciki da tashin hankali a rayuwarsa ba irin lokacin da aka je yaƙin Badar. An barar da arna, an zubar da kafirai. Wannan kuma sakayya ne da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da zagin musulunci da zagin shari'a da ƙaryata Qur'ani da ƙaryata Allah. Sun shiga damuwa ƙwarai, sun ciza yatsa. Da yawa manyan su sun tafi ba su dawo ba.
Annabi ya ce wannan ɗaya kenan. Ku ci gaba da faɗa da Allah, ku ci gaba da faɗa da shari'ar Allah. To kai yanzu har yanzu baka wa'azu ba, har yanzu kana cikin layin masu yaƙin addinin Allah, har yanzu kana cikin masu yi wa shari'ar Allah zagon ƙasa, har yanzu kana cikin masu faɗa da Allah, kana faɗa da addini, kana faɗa da masu addini, baka so a kira Allah, baka so a yi maganar shari'a, baka so ka ji musulunci ya yi sama, baka so ka ji ana cewa a yi gaskiya, baka so ka ji an ce a bi Allah, baka so ka ji an ce a bi manzon Allah, baka so mutane su rayu akan imani da addini da shari'a. Me kake so? Me kake nema? Wace rayuwa kake so? Dama akwai wata rayuwa da ɗan adam zai iya yi babu addini? Akwai wani ɗanɗanon rayuwa ba a bi Allah ba? Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, annabi yana gaya mana falalan wannan wata mai albarka, ce idza jaa Ramadan futihat abwabul jannati wa ghulqat abwabun nari. Ana bubbuɗe ƙofofin aljanna, duk ƙofofin wuta Allah zai ce wa mala'iku ku rufe su kirif, ba na son ganin wata ƙofa a buɗe. Wa suffidati shayatin. Abu na uku kuma, Allah yana sa duk wani shaidani, mugun shaidani, a ɗaɗɗaure. Yanzu duk shegun shaidanu, tsinannun shaidanu masu halakar da mutane, ɗaɗɗaure su ake. Ƙofofin jahannama malam yanzu haka a garkame suke da sarƙoƙi, Allah ya ce a rufe. Ƙofofin aljanna ko a buɗe suke hayau. Bismillah, ina mai shiga, ina mai sallah, ina mai azumi, ina mai karatun Qur'ani, ga ƙofa aljanna, bismillah, ga aljanna romo a wannan wata mai albarka. Kana bacci, kana danne danne waya, kana chatting, kana hira, kana duba tashoshi na kallo, kana ƙarar da yininka akan kallon fim a watan Ramadan, kana jin kiɗa a watan Ramadan, kana jin waƙa a watan Ramadan, baka sauraron tafsirin Qur'ani a watan Ramadan. Ko ina ana karanta Qur'ani ana fassara shi, mutane sun dawo neman ilimi, suna neman yarda Allah, amma ban da kai baka zuwa. Me kake nema? Ana saukar da rahama, hatta dukiya da arziki da mulki da duk abin da kake nema, ƙofofi Allah ya buɗe su, aje a nema. Amma ta wace ƙofa? Ta hanyar azumi, ta hanyar sallah, ta hanyar sadaka, ta hanyar ciyarwa, ta hanyar tubatarwa, ta hanyar sauraron maganganun Allah. Watan jaddada imani, watan ikhlasi, watan ibada. Ana buɗe ƙofofin aljanna ne saboda a yawaita aikin alheri a cikin wannan wata. An kwaɗaitar da mutane, wanda zai sadaka ya sadaka ya samu aljanna, wanda zai faranta wa iyayensa ya ta kai musu abin buɗe baki da abin faranta musu a wannan wata, wanda zai kyautata wa iyalinsa ya samu aljanna ta dalilin kyautatawa, ya kyautata, sai musu abinci wadatacce yalwatacce, Allah ne ya bayar. Me a ciki? Su yi buɗe baki mai kyau, su ci abinci mai kyau. Kana yi ne dan Allah ya baka lada. Wanda zai raya masallatai da kai abinci, wanda zai duba marayu ya taimaka musu, wanda zai faranta wa abokinsa, wanda zai ja talaka jiki ya taimaka masa. Dan Allah ku wadatar da talakawa da bara da roƙo a wannan kwanaki na Ramadan. Ya kamata duk talaka ya samu gata saboda sadakar da ake bayarwa, ya samu abin da zai ci da safe da sahur, ya samu abin da zai ci da buɗe baki, ya samu abin da zai ci ya rayu, ya yi wa Allah bauta. Shi ma ɗan adam ne. Ka duba damar da Allah ya baka, bawan Allah. Wani zai iya sayan tirelar shinkafa miliyan ya bayar, ba abin da ya ragu da shi cikin abin da Allah ya bashi, ko farce bai taba ba. Wani ruwa zai iya bayarwa, ka bayar. Wani kosai zai iya sa a yi rabin kwano a gidansa, kai. Wani dibino zai siya kwano ɗaya kullum ya raba, kai. Wani fiya wata zai siya leda ɗaya ₦300, ka ɗauka ka bayar, kai. Wani tuwo zai rinka bayarwa na sahur ga wani, kai. Wani maraya yake da shi, makocinsa zai ce ka zo ka rinka karɓan abinci, kai. Wani masallacin unguwarsu zai rinka kai kunun zaki da zoɓo rodo, kai. Wani taimako zai yi na aikin Allah, aikin addini, kai. Wani aikin agaji zai yi, wani hidima zai yi, wani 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 wani. Ga abubuwan shiga aljanna masu tarin yawa. To shine hikimar buɗe ƙofofin aljanna da kuma rufe ƙofofin wuta, kuma a kunyata shedan. Ya za ga ƙarancin 'yan shaye-shaye, ƙarancin barayi. Da wahala ka ji an tsallaka gida an yi sata da Ramadan. To ayan ɗaure shedanu da ke sa a yi sata. Gidan karuwai a rufe yake, ba ciniki.
Karuwa ba ta ciniki yanzu, ga ta a gari ba ciniki. In kaga karuwa ta fara ciniki, to an yi sallah, shedanu za su dawo kenan. An sake shedanun ne sai su dawo kuma. Wani daga idi matsiyaci a ranar zai koma ya kama tsiya. Wani aka ce ranar da aka yi sallah da sigari ya gama azumin ƙarshe, da wiwi ɗinsa da daddare. Kai ba a je idi ba ma, a gidan karuwa ya kwana. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Salloli guda biyar, juma'a zuwa juma'a, Ramadan zuwa wata Ramadana, waɗannan gabaki ɗaya suna kankare zunubin da bawa ya aikata a rayuwarsa. Abu Huraira yana cewa manzon Allah yana faɗa sallallahu alaihi wasallama, utiyat ummati khamsu khisalin fi Ramadan. Al'ummata an bata wasu tada da ɗabi'u guda biyar a watan Ramadana kaɗai. Ba a taɓa ba wata al'umma a duniya ba in ba wannan al'umma tawa ba. Menene waɗannan abubuwa da aka ware al'umma annabi aka ba su? Annabi ya ce khalufu famis sa'im atyabu inda Allah min rihil miski. Warin bakin nan na mai azumi a wajen Allah ya fi turaren miski. Duk duniya ba al'umma da aka ba ta falala a ce bakinta yana wari kuma ya fi turaren miski a wajen Allah sai al'umma annabi. Na biyu, duk wata al'umma annabi Allah ya ba manzon Allah bonus, tastaghfiru lahumul mala'ika hatta yuftiru. Tun daga yin sahur har a yi buɗe baki, mala'iku ne suke cewa Allah ka yafe wa al'umman nan, Allah ka yafe wa al'umman nan, Allah ka yafe wa al'umman nan. Wala ka duba mana, mala'iku Allah ya ajiye ce ku ta neman wa al'umma annabi Muhammadu gafara a cikin wannan wata mai albarka, kullun daga safiya har dare, kullun ne. Abu na uku, Allah Tabaraka wa ta'ala yana buɗe ƙofofin aljannarsa, ya ce wa mala'iku ku yi wa aljanna ta kwalliya. A watan Ramadana ne Allah yake cewa ita aljanna a daɗa ƙera ta. La ilaha illallah. Ba a shiga aljannan ba, amma duk shekara Allah zai ce ku ƙera ta. Ranar renovation ɗin aljanna kenan, a gyaggyara ta, ya ce ku gyara saboda bayina masu azumi, in tanadar musu wurin da zan sauke su, girmamawa gare su. Yuzayyinu Allahu kulla yawm jannatahu, ya ce yushiku ibadi as-salihuna an yalqaw anhum al-ma'una wal adha. Wannan kullun ne. Allahu akbar. Dan uwana musulmi, azumi yana da ladabi kafin Allah fa ya karɓe shi. Ba ishirwa ba ne kadai, a'a, duk abin da ka san Allah ya haramta yana cikin ladabin azumi ka nisance shi. Maganganu ne, ƙarya ne, giba ne, annamimanci ne, shaidar zur ne, kallon mata, kallon wayoyi. Yanzu wani bai zai je kalli mata a titi ba, quite alright yayi, amma matan da yake kallo a wayarsa sun fi dubu. Ba da bambanci da wanda ya zauna a majalisa yake kallon matan banza. Kai ka fi shi haɗari ma, tunda kai kam kana iya kallon ko ina ma, kana iya jawowa kai zooming. Mutum musulmi ya rinka yin batsa a Ramadan, ya buɗe wayarsa yana kallon hoton mata da tsiraicin mata, har kiɗa da rawa, a wannan wata da Allah yake saukar da jin kai da tausayi. Haba da Allah, ga sakaci da rashin nesanta kai da duk abin sha'awa. Mutum yana wata Ramadana yana buge-bugen waya wa 'yan mata suna tayar man sha'awa. Kwanan nan wani ya mun wata fatawa, wai an yi sallah su bayi, wai matarsa ta zo ta rungume shi, an samu matsala. Na ce mutumin banza ne kai. Me ya kai ka da haɗuwa da matarka bayan asubahi da Ramadan? Baka an gije ta? Shaidani ya ce matarka wai an samu matsala, ya za a yi? Na ce ka fara a kanka 60 60 a gadon bayanka. Wai an samu matsala. Wa ya samu? Kai ka samu matsala. Ku yi nesa, ba a wasa da azumi. Wanda ya san yana da rauni ya yi nesa nesa. Yaya mutum zai zo ya gangaci da azuminsa? Azumi 60 wasa ne? Ka gamu da aiki. Wannan uban zafin ranar 60 sai ka yi ta. Duk wanda ya karya azumi ya yi jima'i da mace a watan Ramadana ya kashe azuminsa. Ƙwaya ɗaya ya jawo maka 61, sai ka rama na ranar kuma za ka yi 60 a jere, uquba gare ka. Jabir bin Abdullahi ya ce idza sumtum falyasum sam, idza sumta falyasum sam'uka. Kai musulmi, in fa kayi azumi to jin kayi azumi, Idan ka yi azumi, wa lisanuka, harshen ka yi azumi, anil kadhibi wal maharim, ka daina ƙarya, ka daina aikata abin da yake haram matuƙar ka ɗauki azumi. Ashe azumi ba wai ƙin cin abinci ba ne, ba wai ƙin shan abin sha ba ne. Baki yana azumi, ido yana azumi, kunne yana azumi, hannu yana azumi. Yace wada anka adal jari, ka daina cutar da makoci idan kana azumi. La ilaha illallah. Har makocinka kakka bari yayi fushi da kai idan kana azumi. Wal yakun alayka waqarun wa sakina, kuma ka samu nutsuwa a tattare da kai idan kana azumi. Wala yakun yawmu sawmika wa yawmu fitrika sawa, kada ka mai da ranar azuminka da ranar shan ruwanka wai duk iri ɗaya ne. A'a, idan kana azumi duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya na gangan jikinka suna yin azumi. Haka yan uwana, mu kula, azumi abin alkhairi ne, azumi albarka ne, azumi neman lada ake. Shi yasa Allah ya ce mu ba da zakatul fitri, annabi ya ce mu ba da zakatul fitri, saboda ita zakatul fitri tana tsarkake mai azumi ga kurakurai da laifukan da yi. Ka san me hikimar zakatul fitri? Zakar kono, zakar da ake bayarwa kafin sallah da kwana 2, kafin sallah da kwana 3, kafin sallah da kwana 1, ranar sallah da safe. Ba ana samun yan mistakes da kurakurai ba? Ka yi azumi wataƙila ka ɗan yi wani abu na ƙarya, ka yi azumi ka cuci wani, ka yi azumi ka ɗan yi rashin gaskiya, ka yi azumi ka ɗan yi sakaci baka je tarawihi ba, ka yi azumi baka tashi ba ka makara, ka yi azumi. Waɗannan yan kurakuran, wannan zakatul fitri da zaka ɗauka ka bayar shine zai tsarkake gidanka da kai da iyalinka gaba ɗaya. Kuma annabi ya ce wajibi ne, kamar yadda Anas ɗan Malik ya rawaito. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allah ya karɓa mana azumin mu, Allah ya karɓa mana ayyukan mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah sa aljanna ce makomar mu. Ya Allah, ka maimaita mana wannan Ramadana shekaru masu yawa cikin lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa da wadata. Ya Ubangiji, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha. Allah, ka warware mana matsaloli, ka ba mu alkhairi. Halin da muke ciki a wannan ƙasa ta Najeriya na kunci da matsi da fatara da talauci da tsadar abubuwa, Allah ka sauƙaƙa mana, dan kai ne mai sauƙaƙawa. Duk abin da ya tashi, ya Ubangiji, ka sauke mana shi. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka sa mu fi ƙarfinsa. Ka ba mu shugabanni masu albarka, masu imani, masu tausayi, masu jin kai. Ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu. Ƴan uwanmu ɗalibai, ƴaƴanmu ɗalibai da suke karatu, Allah ka taimake su. Jami'an tsaronmu a Najeriya da suke fama, Allah Ubangiji ya taimake su akan abin da suke na daidai. Kurakuransu Allah ya ba su ikon gyarawa. Ya Allah, ka sa mu cika da imani, Allah ka ji kan iyayenmu. Allah, wannan azumi ka sa da mu za a kammala shi. Ya Ubangiji, kuma duk abin da kake ba mai azumi na ci gaba, na ɗaukaka, na gafarar zunubi, na arziki, Allah ka ba mu. Ya Allah, duk alherin da ka shirya za ka bayar a wannan shekara a daren Lailatul Qadri, ya Ubangiji, ka rubuta ka kasafta da mu. Allah ka raba mu da sakaci a wannan wata, ka raba mu da wasa a wannan wata. Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana rayuwarmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu. Rashin tsaro da muke fama da shi a ƙasar nan, ya Allah, ya Allah, ka sa wannan Ramadan ɗin shine ƙarshe. Ubangiji Allah, ka yalwata mana. Ƴan uwanmu ƴan Falastinu da suke cikin yaƙi a wannan wata, suke cikin wahala, suke cikin matsi, ake musu barin bama-bamai, Isra'ila take halakar da su. Allah ka yi mana maganin Isra'ila. Ya Ubangiji, ka mai da sharrin su kansu. Allah ka kuɓutar da dukkan musulmi da musulmai a duniya a duk inda suke. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.